Rike wannan. Ba ni nan ba waiki.
Matan aure ce ni fa.
To bai Allah ai komai a sirrance za mu yi.
A.
Allah ya Allah. Ya Allah. Da kan Afirka mu so juna. Kai anya ma za su so juna Afirka kuwa. Yadda abubuwa suka lalace.
Yawwa mai ruwa.
Barka dai.
Ga gajiya.
Lafiya lau.
Tuntuni na zo ina ta neman mai ruwa wallahi.
Allah sarki.
Ga gajiya.
Madalla.
Sannu ba ruwa.
Yawa ruwan zaɓa ki.
Eh.
Allah sarki. Malama Salima.
A'a, ina ka san sunana?
Ba ina yawan jin sunan ne saboda yara idan sun fito su yi ruwa su ce in ji Hajiya Salima.
Allah sarki.
Shine.
Sannu sannu.
Madalla.
Shiga mun da shi.
Yawa. To dan duba mun kura sai yanzu ba ta wani gida ne?
Can ciki ne mu shiga.
To shikenan. Yawa. Madalla. Ai.
La malam, ga kuɗin ruwan naka.
A'a. Ai, ki bashi kawai.
A'a.
Ki bashi kawai.
Haka.
To ai ni wanda muke kusan suna ɗaya.
Ai.
Ba na karɓan kuɗin ruwa.
A'a.
Tunda ni ma suna na Salim.
A'a, ban taɓa jin sunan tsofi Salim ba.
To ai ni na mori jiki ne. Allah na mori jiki ne.
A'a.
Amma suna na Salim.
A'a, ga A'a.
Wallahi ki bashi kawai. A ki bashi. Ki bashi.
Ai haka?
Allah ai haka.
A'a.
Rike wannan. Ba ni nan ba waiki.
Matan aure ce ni fa.
To bai Allah ai komai a sirrance za mu yi.
A'a, matan aure ce. La inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga mijina nan.
Allah ka bar yara su mun wasa da mu.
Ina wuni?
Ya kai kai. Me kake a nan gidan?
Na kawo ruwa ne.
Okay.
Na kawo ruwa ne eh.
Masha Allah. Ka zuwa musu ko?
Eh, na zuba musu.
To yayi.
Na zuba musu.
Yawwa.
Eh.
Amarya.
Waya fa. Ba abin yin zake ba. Mutum ya gane. Na shiga uku. Na shiga uku.
No, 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 no.
Oh. Waya ta cika caji. Allah ya Allah. Allah ya Allah. Saboda Allah. No, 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 magana. Assalamu alaikum. Allah.
Wai menene ne zaka biyo cikin gida ne? Me ka fi shan da wani barbara, me ya faru?
Oh, Allah. No, magana tun zo ta hanya. Ko ba mai.
Ni ba na jin me kake cewa.
Oh, ba fahimta ce. Ba sai fahimta. Ba da tana zu.
Nasko?
Na'am.
Me ya faru sai hayaniya na ji kina yake?
Ma da labar gari. Ma da. Allah. Ah, tana zu. Magana. Ya ga.
Me miki wai?
Tun ɗazun nan in gaya maka ya biyo ni a baya yana ta maganganu yanda ka san yana barbara, ni ba na jin me kake cewa.
Ba ta gane me kake cewa, me ya faru?
Allah. Magana. Ya fahimta. Ma da zu. Ba
Okay, na fahimci me yake.
Ma da
Na gane, kina ji cewa shi magaji ne na gidan karuwai. To kuma yana da ɗakuna, to ya ga zaki dace da zama a gidan shi ne yake so ya zo ya ji ko zaki ku je gidan shi ki zama magajiya.
Ni?
Ko?
Ƙarya ake wannan bura banka. Salamu alaikum.
Wa min alaikum salam. Ranka shi daɗe, sannu dai.
Dan alika magana.
Samira ce daga Bauchi.
A Samira Bauchi.
Na'am.
Samira kwana biyu.
Wallahi.
Ya ƙoƙari.
Lafiya lauran.
Ya haƙuri, sako yayi kaɗan.
Allah sarki, ba komai, na ga sako, na gode.
Allahu akbar. Me 10,000, 20,000 ni so tura miki, ni tura miki 10,000.
Ayya.
Wani lokaci ana tura.
Allah sarki, ranka shi daɗe, to ai miliyan 10 na gani.
Miliyan 10?
Miliyan 10 na gani, ranka shi daɗe, zero zero guda bakwai na gani.
Zero baka ke gani?
Sosai kuwa, ranka shi daɗe.
Billahi lazi miliyan 10 ta. To yarinya kina ina ne?
Eh, to ga na airport yanzu zani Ingila.
Ina za ki tafiya?
Ingila.
Ko tuma bura uba. Wani yawon?
Ranka shi daɗe, ina dai airport.
Ko wani na ga amin. Ga amin ko wani na.
Me aka yi maka barantana in sani, kaga ai na da lashe ka.
Yanzu dan Allah dan Annabi, kafin mu yi aure ba gani ki ne mun ce ina son ki?
Bai da gaske ka ni ka gani kana so, ni ma ina so, aka yi auren soyayya.
To kuma kawai babba Aminu, wai kawai na je na same su an haɗa mutane gaba ɗaya, wai za a yi min auren dole. Ina a liman. Aka ce aka Aka daura.
Dakata tukuna. Allah dakata. Yi mun bayani yadda zan gane.
Eh.
Za a yi maka auren dole ko kuwa an yi?
An yi ma.
To kaga malam, kakkare na mun hankali, ka ji ko?
Eh.
Na ce kakkare na mun hankali daga kai har baffanka Aminu din.
Eh.
Wanda irin zance ne da girman ka gandan za a yi maka auren dole? Lallai ma ka zo ku da magana ta renin hankali. Auren dole?
Eh mana.
Da ƴarka gandame ne yanzu ko ƴarka ma yi wa auren dole bare kai?
Baffa Aminu ne fa kawo abu. Baffa Aminu.
Kai da Allah karɓi da ni da wata babba, kai ne babban ka Aminu kawai.
A ba
Kai tsaye zan
Mu je mana.
A'a, ba Allah ya haka, ya haka. Baiwa Allah, Ya kika hankaɗo shi wajen magani da ake shigo da mutum ana lallaɓa shi, amma kin hankaɗo shi kuma da gani mijinki ne kika hankaɗo shi ba abin girmamawa.
Wannan ne abin lallaba?
Ina mutum da mijinki ne abin lallaɓa ne.
Lami kenan. Kai gara ma Lami akan wannan, gara Lami ma za ta yi wani abu akan wannan. Ka san me?
Eh.
In ka gane ka gane.
Na gane. Na gane. To kai kana yin istimna'i ne? Kana yin istimna'i ne?
Eh.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ka? Me ya kai ka?
Tsautsayi ne.
To tun da ka zo Al'afiya Islamic and Herbal Medicine.
Tallan ku ba kawai ta kamo ta gani a TikTok. Tana gani ta ce wallahi sai mun zo.
To da ba abin da nake nema kuma na gani ba zan saki a gaba ba.
Eh, gaskiya ya kamata kika sako shi a gaba. Kuma wannan sako shi da
Ke yanzu kika kunyata mijinki kin burge
bawan Allah nan ba wajen
Ai neman magani babu kunya.
Neman magani.
Neman magani babu
Ai wannan ta zama mace ta gari kuma ya kamata ka yaba mata. Duk matar da mijinta ba shi da lafiya za ta sako shi a gaba kamar yadda ta sako ka a gaba. Ta kawo ka wajen magani kuma aka yi dace wajen maganin ta kawo ka. Al'afiya Islamic and Herbal Medicine waje ne jajirtacce, waje ne gogagge, waje ne wanda ya nazarci magunguna na gargajiya ya tace su ya tattara su ake ba dukkanin wasu masu lalura, musamman lalura ta istimna'i wadda ka ambata da bakin da kana yi. Ai dole al'amuran ka su yi baya, dole al'amuran ka su shige kamar ba namiji ba. Amma tun da ka zo nan gurin, ka zo wajen da za ka samu waraka. Ke kuma Allah ya miki albarka. Allah ya sa mata su koyi da ɗabi'unki, in mazajensu ba su da lafiya su garzayo su kawo su wajen magani musamman.
Ƙungiya ce da mu ta gwagware, ba ni kaɗai ba ne ba. Su wayancan ragowar ya za su samu?
Eh, kawo su nan za ka yi gaskiya.
Ka ga kai haƙuri, kai a fara baka.
Baiwa Allah.
To su sai sun zo nan, akwai wa'anda ba fa a garin nan suke ba.
Ko ina kake a duniya muna da hanyar da za mu kai maka magani ya ishe ka har inda kake zaune.
To madalla.
Ai wannan
Akwai na mata?
Akwai na mata mana. Ke ma ai dole ba za mu baki haka ba. Dole za mu baki magunguna da za su inganta rayuwarki ta ƴa mace, ki zama ingantacciya, ya zama shi ba yawo ke ba yawo.
Malam, ba ta da gashi, kaga kanka.
Ko suna da
Na rantse da Allah uwa ta buɗe ta gani.
A'a ba sai an buɗe ba, ai mata.
Ina matar aure in buɗe kaina.
Ni kika tona mun asiri?
Baiwa Allah.
Ai kai neman magani.
Baiwa Allah, ba baki da gashi ba. Muna da maganin da gashin ki zai tsiro cikin yardar Allah. Kai kuma wannan matsala taka wadda ka soma ta tun kafin kai aure. Ai tun kafin kai aure kake wannan istimna'in ko?
Eh, na daɗe gaskiya.
Ka daɗe a cikin halaka.
Allah.
Wallahi ka daɗe a cikin halaka.
Doctor.
Eh.
Wai ni ina ganin cewa da kai.
A kai kai kai. Haba Allah kai ba ka ba.
Me ya faru ne lafiya ku shigo da shi haka?
Kwana ya ba shi da lafiya. Shekaran jiya ya kawo nono da tsami bai sha ba sai da safe. Sannan kuma a dafa mai dankali, an yi mai dankali da barkono na hana shi ya ci.
Kuma Alhaji ba wanda ya kai shi.
Wayyo.
Kuma ga shi da mugun ulsa.
Ku kwantar da
ni. Zai shi yanzu a ɗauki wa kuma baya son magani, baya son allura.
Yanzu
na nema tiket ɗin shi a fitar da shi. Ban gani ba.
To insha Allah ya zo inda kakarsa ta yanke saƙa. Cibiyar wannan magani ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine za ta ba shi magunguna ingantattu wanda zai amfani da su. Abinda na fahimta daga yanayin yadda yake bayani kuke bayani sai nake ganin matsala ce wadda ta shafi ulcer, ma'ana gyamban ciki.
Alhaji mutum ne mai shanye-shanyen gwangwani, abubuwa na gwangwani.
Kayan zaki kuma ya
Kaga wannan cikin nan na? Duk su ne a ciki.
Lemuka masu gas shine.
Aban Coca-Cola.
Shine. Lemun tsami shine. Ka ji ko?
Zafi.
To wannan ba matsala, za mu masa gwaji mu bincike, in muka tabbatar da wannan matsala ta ulcer za mu ba shi magani, kuma in ya sha wannan maganin da izinin Allah zai samu lafiya.
Alhamdulillah, godiya ga dakta, godiya ga me sunan?
Al'afiya Islamic and Herbal Medicine.
Gaskiya ba daban kuma na san yanzu da tuntun na daɗe a lahira.
Kai! Wai daman kai ne rannan da aka shigo da kai a rarrake.
11 yanzu da na kuma sha ya za a yi kenan.
Wannan haka magungunan mu suke. Kuma ni na tabbata daga wannan sha ɗayan da kai ka rabu da wannan cutar gabaki ɗaya. Albarkacin wannan magungunan da ka sha da sannu wasu ma za ka tallata musu wannan magani.
Ya za a bani maganonuwan nan na tafi asibiti domin na warkar da Mutane da dama.
Wannan ba matsala, muna da magunguna masu yawa wanda za su isa dukkan wanda ya buƙata a duk inda yake a faɗin duniya.
To ina kira ga dukkanin kafatanin mutane da suke ƙauracewa maganonuwan Islamic ko kuma ba su son su yi mu'amala da maganin Islamic. Maganin Islamic magani ne da ke sanya waraka, ya ba da lafiya cikin ikon Allah, musamman waɗanda suka gamsu da shi 100% za su sha domin su samu lafiya. Akwai maganonuwa da mutane suke sha domin su ji wayya za su ji, to kaga baka sa Allah zai yi ma ba, to bai zama lalle ka ji komai ba. Na tabbata kamar yadda na sha na ji ni yanzu, ina ga sai da na ji uwa ma in balla ƙofar in shigo, domin kun ga da yadda aka shigo da ni ma bi mishkila da wannan magani.
Wannan cibiya ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine cibiya ce wadda take cikin birnin Kano, Najeriya, Ɗorayi Ciranci Park House, shago mai namba 6. Muna aika saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Kai ku taho, ku taho, Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata.